Allah ka ƙara yadda da Sayyidina Umar. Wai kamar yanzu Tinubu ya ce, me ba ku dariya? Subhanallah. To wannan iyashi ya ishi mutane amsa. Iyashi ya ishi mutane amsa. Al'umma ta ɗaibe tsammani da za ta samu shugabanni adalai. Riga ba za a ɗinka, ana ba da yadudduka lokacin kalifancin Sayyidina Umar, ana ba da yadudduka wanda ake ɗinkawa al'umma a ba su na idin sallah ko dai wani abu. Sai ya ce wa ɗansa Ibn Umar, to ni ina son ka ara min naka yadin in haɗa da na, saboda kayana babu sun ƙare. Sai zama ina da guda biyu, idan wata shekarar ta zo za a raba yadi, kai ma sai ka karɓi guda biyu. Ya ce ni sai in tantana guda biyu na har wata shekara, har wata shekarar don su yi ƙarfi. Kai ma idan wata shekarar ta zo sai ka haɗa da nawa da naka ka mallaka. Amirul Muminin ba a yadda a ɗauki dukiyar al'umma ba. Ya ƴan uwa, ba wannan ne zai baka mamaki ba. Sai da Umar ya buga misalai masu tarin yawa a karan kansa da kuma mutane don su kwaikwaye shi. Lokacin da aka zo Amir Ramada, fi Amir Ramada, lokacin da aka samu fari da kamfar abinci da rashin saukar ruwa, sai da Umar ya ce na rantse da girman ka Allah. Ya ce Allah na rantse da kai. Allah ya rantse ya kuma rantsewa ya ce ba zai yadda ya ɗanɗana wani nama ko wani roma-roma a harshensa ba, ko wani abu mai kitsa-kitsa ko me. Ya ce har sai mutane sun samu rayuwa mai kyau, har sai mutane sun samu abinci. Ya ce amma duk miyar da ta samu romo, an sa mata nama ma an tsame, ta samu zaƙi-zaƙinsa, ya ce wallahi ba zan ɗanɗana ba. Allah ya zuƙa lahman wala samnan. Ya ce ba zan ɗanɗana ba, ba zan samu wani abu mai kitse-kitsen ba. Sun ce a wannan shekarar gurasa yake ci da maɗi, gurasar kawai sai ɗan yaji, komai babu, ita zai dangwala da wannan yajin a bushe ya sa a cikin sai ci. Sun ce wasu ruwaya suka ce ya ci gurasar wa zait, in ka duba tarihul khulafa na Imam Suyuti, da wani mai. An ce saboda wannan abincin da ya ci na tsawon lokaci har sai da fuskarsa da fatarsa ta zama baka saboda yadda ya wahalar da kansa. Kuma a haka wasu malaman suka ce baya ci ya wuce sau ɗaya ko sau biyu. Ɗansa ya gawo masa abinci a irin wannan da daddare, ce kai baka san babanka ya rantse da Allah ba zai ci komai ba har sai Allah ya faranta wa talakawa rai. Amma yanzu ana neman ƙaƙaba karaji a mutane haraji, sai ka ce dabbobi ake mulka. Shugaban ƙasa da rashin iya magana, sai ka ce harshen tinkiya ne da kai, kawai ka fito ka ce mutane wai haraji daram da kau, saboda bayi kake mulka, mutane ba su da yanci. Me aka samar a ƙasar na adalci? Me aka buɗe na hanyoyin arziki da za a zo a ce sai an yi haraji daram da kau? Duk wanda ya samar da harajin nan, Allah ka ɗora masa wahala, Allah kar ka bashi jin kai da tausayi, Allah ka sakakka ji kansa kai, Allah kar ka ji tausayinsa. Ya ƴan uwa, wannan fa kaɗan ne daga irin rayuwar Sayyidina Umar. To yanzu mu kalli rayuwar Annabi da adalcinsa da ɗan abin da muka ambata shi ma na Sayyidina Umar. Wannan shi ake cewa Muslim Muslim ticket. Wannan tarihin da na ɗauko na Annabi Muhammad da wannan tarihin da na ɗauko na rayuwar Sayyidina Umar, kafin mu ambaci rayuwar Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali da magabata dai da aka irin su Umar bin Abdul Aziz, idan ka kalli wa'annan zaman su da akan kujerar siyasa da mulki da gudanarwa, shine ake kira Muslim Muslim ticket. Saboda mulki ne da ya ƙunshi adalci, ya ƙunshi rahama, ya ƙunshi jin kai, ya ƙunshi tausasawa da yalwatawa al'umma, da karrama ɗan adam, da yin kyauta, da tsayawa akan haƙƙin Allah, da tsayawa akan haƙƙin mutane. Wannan shine siyasar musulunci. Ta ƙunshi jin tsoron Allah, ta ƙunshi kaucewa cin haram, ta kaucewa yin sata, da kuma tsanantawa bayan Allah. Wannan ita ce siyasar adalci, ita ce siyasar da ta kafu da rahama, da adalci, da biyan bukatun mutane, da yalwatawa mutane, da sauraron mutane, da mutunta ra'ayoyin mutane. Irin wannan siyasar ita ake cewa Muslim Muslim ticket. Ya ƴan uwa, dukkanin siyasar da ta ƙunshi irin wannan ababen da na ambata, ko da kafiri ne yake mulki a lokacin, to wannan ita ce siyasar musulunci. Ko da kuma mai yin mulkin arne ne, inda zai adalci, ya yi rahama, ya ji tausayi, ya ji kai, ya yi adalci, ya yi kaza, ya yi kaza, da abin da muka ambata na irin wannan ɗabi'u na Annabi da Sayyidina Umar, ko da arne ne yake wannan mulkin Arne wanda baya sallah, to wannan siyasar a iya kiranta siyasa ake ta musulunci, ta dace da ɗabi'un musulunci. Kafircin kuma mai yin ta, wannan yana karan kansa, yana wuyansa, shi ta shafa, irin su Nelson Mandela kenan. Amma amfanin adalcinsa wannan kuma mutane zai amfana gaba ɗaya. Da haka musulunci baya inkarin wannan. Abin da yadda ake nema a siyasar adalci, tausasawa, rahama, jin kai. Shi yasa ma annabi ya ce, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, wanda duk ka bawa jibantar lamarin al'ummata na mulki, sai ya wahalashe su, ya tsananta musu rayuwa. Sai manzo Allah ya ce, to shi ma Allah ka tsananta masa rayuwa, ka kuntata masa duniya da lahira kenan. Annabi ne fa ya addu'a, ku ce amin mana. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man waliya min amri ummati shay'an, wanda aka bawa jibantar al'amurata na wani abu, farafaqa bihim, sai ya tausasa musu, ya ji kansu, farfuq bihi, Allah ka tausaya masa. Ku ce amin ba. Ya ƴan uwa masu daraja, to anan ne za mu gane siyasar da yau ake kira Muslim Muslim ticket a Najeriya ƙarya suke yi, ba Muslim Muslim sunanta ba, ba ta da alaka da musulunci. Wajibi ne na kowane malami na addini, irin yadda mutane suka shiga kunci, an san ba haka annabi a mulkin sai ya sa mutane kunci ba, ko Sayyidina Umar, ko sahabban annabi, ko musulman duniya na gari da suka yi mulki. Addinin musulunci baya karantar da kaushin hali da kuntatawa. Sai muka ga mulkin wani akwai kuntatawa da kaushin hali, sai mu ce wannan baya da alaka da musulunci. Ko da an raɗa masa suna Muslim Muslim ticket, suna ne kadai, amma aikin ba na musulunci bane ba. Da haka wajibi ne mu ƙaryata Muslim Muslim da aka yi talla don zaɓen Bola Ahmad Tinubu. Ƙarya ne, ba Muslim Muslim ticket ake yi ba, don ana cikin yunwa da talauci da ɗauke subsidy da taurin kai da inadi da nuna wa talakawa ba su isa ba, da tsayawa tsayin daka cewa wallahi tallahi sai ya yi. In ya ce sai ya yi, ko da talaka baya so, ko da talaka zai kuntata, ko da talaka zai zama ɗan fashi, zai zama ɓarawo, zai yi, saboda shi ya riga ya hau tudun ɗin mun tsira da shi da iyalansa da wanda yake so ya zaɓa. Wannan kuma da ɗai bai dace da siffar shugabanci da jagorancin Annabi Muhammad ba. Shi kuma annabi shine shugaban musulmin duniya, shi ya zo da musuluncin duniya. Yau ko a kala wa annabi ko a shiga rigar annabi a yi tallan tsiya mai shiru, daidai yake da mun ci amanar annabi, mun ci amanar musulunci. Wannan ne yasa ya zama tilas in fito in faɗa, ƙarya ne, ba sunan Muslim Muslim ticket ake a Najeriya ba, ba ya da alaka da Muslim Muslim ticket. Wannan wani mulki ne ake yi na zalunci, na ha'inci, na yaudara, na ƙarya. An dai shiga rigar addinin musuluncin ne kadai, ba tare da ana tarayya da shi addinin musuluncin ba. Ya ƴan uwa, wannan nau'i na siyasa ba ya da alaka da musulunci. Musulunci daban, shi ma daban. Wannan bal hiya siyasatun takanna'at bil islami litahqiqi ahdafiha al-asabiyya. Wannan kawai dai sun fake ne da musulunci don kawai su yi tallan ɓangarancinsu, su yi ta'assubancinsu. A yau Muslim Muslim ticket, ka ɗauke kaza daga Abuja ka mayar Lagos, kaza ma daga Abuja. Abuja fa ita ce santarar, ita ce tsakiyar Najeriya. Abuja fa ita ce ta raba ta adalci a gininta da taswirarta. Kudu za ta tsallako, arewa za ta tsallako ta shiga. Duk ka tattara komai ka mayar da shi yanzu. Harajin nan ba mu da banki a arewacin Najeriya gaba ɗaya. An tabbatar mu zai azabtar. Baba Umara Zulum, gwamnan Bauchi, Borno, Maiduguri, ya ce mu idan an yi wannan harajin, mu 'yan arewacin Najeriya mu za mu ƙara talauci. Su kuma 'yan Legas sun ma faɗa sun ce ba sa so. To don wa za ka kenan? Sai ka haƙura ka bashi. Daga cikin gwamnoni kwanan nan bai fi sati ɗaya ko biyu ya yi taro da gwamnoni, yana convincing ɗin ra'ayinsu akan cewa su wafaƙa masa akan cewa ya tabbatar da wannan harajin. Gwamnoni tsirari ne suka iya masa inkari. Daga cikin gwamnan da muke yabawa akwai gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, Allah ya masa rahama, Allah ya ƙara masa adalci ya kuma ɗaura shi akan daidai. Ya fito ya ce ba ma tare da wannan harajin da za a sa, ya ce domin mu al'umman mu zai tsanantawa. Sai gwamnan da nake jinjinawa matuƙar jinjinawa, jinjinawa ta gaske, yabawa ta gaske, shine gwamnan Bauchi, Ƙauran Bauchi. Allah ya maka rahama, Allah ya tsawaita kwananka, Allah ya baka ikon yi wa al'ummarka adalci, Allah ya ƙara fahimtar da kai daidai.
Baro-baro ya fito ya nuna shugaban ƙasa, muna rigima da kai akan harajin nan domin al'ummar mu zai cutar. Al'ummar mu zai cutar. Mu dama a cikin talauci muke. Ba makarantu, ba asibitoci, babu lafiya, ba lafiyayyen hanyoyi, matsaloli barkatai. A zuwa ɗora mana haraji. Abin da fa wannan harajin yake nufi, ko faci za ka je sai dai kai transfer. Sanda kai transfer za a cire VAT a tura wa Tinubu account ɗinsa Lagos. Shi mai facin in zai bai wa wani transfer, shi ma sai an ɗauki kuɗinsa. Fiya wata an zaka siya sai dai ta hanyar transfer. A janye cashless, wannan kuɗaɗe su ragu a hannun mutane, takardu. Kawai a sa mutane a cikin masiba da kunci. In kai noma ka samu kwanan masara 40 ko shinkafa 40, kwano 10 zai koma asusun Tinubu ne direct. Domin mafi girman kamfanin da yake karɓa haraji a Najeriya kamfaninsa ne. Kamfaninsa ne. Wannan bautar da kangin za a samu, banda wahala da masifa da Buhari ya jefa mutane, shi kuma ya zo yana linka masifa da bala'in da Buharin ya bari. Dama shi Buharin bai bar 'yan Najeriya ba sai da ya tsine musu tukunna, ya ce wanda zai zo bayana sai ya fi ni bala'i. Haka ya gadar. Ban taba ganin ƙasa irin ƙasar nan Najeriya ba. Duk shugaban da ya taba sai an ce ina ma wane ya dawo. Na rantse muku da girman Allah, yau da Allah zai mai da mu lokacin mulkin Jonathan Ebele, da mutane sai sun biya kuɗi ma don a mai da su. Gani za a yi wani waliyun ne min wali min auliya illahi ya zo ke mulkin yanzu. Na rantse da Allah wani sai ya subuta baki ya ce ma Jonathan ɗin Allah ya ƙara yadda a gare shi, saboda bala'in da mutane suke ciki. Kuma shikenan sai a yi shiru a faɗa cewa wannan cewa ba tsarin musulunci ba ne. Jama'a, ya kamata mu shiru cewa a ɓata sunan addini a mulkin da ake zalunci da rashin adalci da nuna talaka bai isa ba, sai mu shiru saboda tsoron wani abu? Babu dalilin da yasa za mu shiru ko mu ji tsoron wani mutum ko mu shakkar wani mutum. Duk abin da zai yi dan yayi, in bai yi ba Allah ya tsine masa albarka. Iya abin da muka sani shine a gaya wa kowa gaskiyar da ta dace da shi. Idan kuna so wannan tsarin ya zama Muslim Muslim ticket, to sai dai fa ku kalli rayuwar Annabi, ya yi jagoranci, rayuwar su Sayyidina Umar, ya suke jagoranci, su Umar bin Abdul Aziz. Amma ɓata sunan musulunci ne a ci gaba da wannan bakar wahalar. Kuma mu masu karantarwa, almajirai, da mu da malaman mu, mu ja bakin mu mu shiru. Wannan ɓata sunan musulunci ne. Wannan ɓata sunan musulunci ne. Duk wanda ya yarda wannan Muslim Muslim ticket ake yi, to ya je istighfari. Wallahi tallahi ba Muslim Muslim ticket ake yi ba. Musulunci addini ne na tausayi, na jin kai, na harama, na walwala, na tausayawa. Shugaba da masu biyayya suna tafiya bai ɗaya. Ka duba fa al'ummar da take cikin wannan bakin cikin, wasu jagoranta yana cire billions of naira yana siyan jirgi. Ina maganin Muslim Muslim ticket? Ya yan uwa, wannan nau'i na siyasa da ake yi sunanta siyasar munafunci, siyasar ƙarya da yaudara da ha'inci, siyasar yi wa talaka isgilanci, sunanta kenan. Ba ta da wani suna in ba wannan ba. Wannan ticket ɗin ba sunansa Muslim Muslim ba, ticket ne da sunansa munafunci, ƙarya, yaudara, ha'inci, yi wa talaka rai kallon raini da istihza'i. Kuma Allah zai saka masa, domin Allah ya faɗa ce innal munafiqina yukhadi'una Allah. Su fa munafikai suna tsammanin sun yaudari Allah, wa huwa khadi'uhum, shi kuma Allah shi ke yaudara su, su ba su sani ba, shi ke musu talala, wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya jinkirta musu ne amma zai kama su. Allah ya kare mai tsare mu. Ya uwa, ya yan uwa masu daraja, lokaci yayi da talakawan Najeriya za su miƙe daga su farka daga baccin da suke, daga makircin da irin waɗannan nau'i na munafukan 'yan siyasa suke yi. Wajibi kuma da yake kan malamai su fito su gaya mutane gaskiya, a haɗa kan mutane akan manhaji guda ɗaya, a tsayar da wanda ake ganin sahihi ne, a zo a yi tallan mutumin kirki. Kada wani malami ko wani mutum ya yi tsammanin ɗan abin da za a bashi miliyan 1 ko 2 ko miliyan 5 ko 10, wallahi la yusminu wa la yughni min ju. Kuma ranar gobe kiyama kana cikin wanda Allah zai ladabtar. Kujerar da za a baka ai ma wayo dan a rufe bakinka a sakkata ka, wallahi hasara ce, nadama ce. Kai ka sani, ni na sani, ka karanta, na karanta, ba wanda za a yaudara ko a bashi dan a cutar da mutane face wallahi sai yayi nadamar wannan mulkin da aka bashi ranar gobe kiyama. Duk musulmin da ya muwafaka da wannan zaluncin da ake wa talaka, wallahi sai yayi nadama, wallahi sai yayi nadama, wallahi sai kun yi nadama.
Ana magana wannan yan reps ne ko yan majalisu cewa za a ba su, ana raɗe raɗi raɗe raɗi, banda da tabbas cewa wai za a ba su 1 biliyan naira akan kawai su wafaka. An musu alkawarin automatic ticket don su wafaka. Ku wafaka ku gani, ku yadda din, ku karɓa din, ku sa talakan a cikin masifa ku gani, kuma za ku ji daɗin rayuwar. Ku karɓa din ku ga kuma za ku ji daɗin duniyar. Allah fa ba mutum ba ne, Allah fa shi ya ba ku mulkin nan, Allah fa baya wasa, Allah fa yana da ƙarfi, Allah fa yana da mala'ikan mutuwa, Allah fa yana da mala'ika Jibril da Mika'il, Allah fa shi yake da dukkanin rundunoni. A sakan yake iya rusa al'umma cikin kiftawar ido, ya karɓi ran wane da wane. Kafin ku an yi wanda suka bi ku taurin kai, Fir'auna, Hamana, Namrud, duk an yi su, yau suna ina? Karuna ya rubta ya mutu yana ban ƙasa. Duk abin da za ka yi, wallahi tallahi na in mintuna za ka yi, wallahi tallahi na in mintuna za ka yi. Ku ji tsoron Allah fa. Mutane fa suna yi muku Allah ya isa ba dare ba rana. Ku tausaya musu, suna maganar abinci ne fa. Yanzu fa ba a maganar ilimi ko da daddaɗan rayuwa, maganar fa abinci kawai ake, shinkafa, masara, dawa. Ya ƴan uwa masu daraja, ina sake maimaitawa, wannan siyasa da ake ba sunanta Muslim Muslim ticket ba. Muslim Muslim ticket, ticket ne wanda yake kunce da rahama da jin kai da adalci da insafi da tausayi da biya wa talakawa bukatunsu, da biya wa talakawa bukatunsu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين واهم حوزه الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.